Malam zai riƙa kawo mana su, ya ce kal abbi, kamar kaka, wal jaddi, an gane, da kaka, kamar baba kan shine al abbi, wal jaddi da kaka, wa jaddil jaddi, to da kakan kaka har kakan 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 kaka in sun ki mutuwa, wal ibn da ɗa, inda qurbihi wal bu'udi, ko kusancinsa ko nisanta, ko ya yi kusa ko ya nisa, ko ɗanka ne directly ko kuma ɗan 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 ɗanka ne can. Wal akhi da ɗan uwa, wa ibn al akhi da kuma ɗan ɗan uwanka, ɗan uwanka ya haihu shi ma, an gane. Wal amam da wato ainihin ammayanka, shine ƴan uwan mahaifanka, mahaifi, an gane, kawuna amma na ɓangaren babanka, ba na ɓangaren me mamanka ba, ɓangaren uwa baya gado. Shi kawun ɓangaren wa uwa, alkhale, kun ji magana khala? Babu, ba maganar khali a ciki. Shi kawun ɓangaren uwa baya gadon ka, amma kawunan babanka su kuma me, ba fa kawuna ba ba. Gane? To kawunan mahaifinka, kawunan ka ne ko wanda suke ɓangaren wa uba, yawwa, su kuma suna gado, kuma suna iya gado bi ta'asib. Wa sayyidil mu'tik, a gane, zil in'am, da kuma wanda aka yanta shi, wanda aka masa ni'ima, aka yanta shi, yantaccen wa bawa, shi ma yana gado duk ta'asibi. Wa haka za banuhum jami'an, kun ga wa'annan gaba ɗaya da 'ya'yansu gaba ɗaya da aka ambata da 'ya'yansu. Fa kulli ma azkuruhu sami'an, da Allah abin da na ambata ku saurara, ka zan mai sauraro, an gane? Wa malizil bu'uda ma'al qaribi fil irsi min hazz. Wannan kalmar hajabi ne, ban san me yasa ya kawo ta a nan gurin ba, amma wa malizil bu'uda, wanda yayi nisa, ma'al qaribi tare da wanda yake kusa, fil irsi wajen gado, ba shi da min hazzin, ba shi da wani rabo kwata kwata, wala nasibin ko rabo a wajen gado. Kenan idan akwai ɗa, jika ba zai me? Idan akwai uba, kaka me ba zai gado ba domin ya nisa. Zaka in aka samu wa makusanci, to wanda yake mai nesa ba zai gado ba, shi ake nufi. Wal akhi wal ammu li ummin wa abin aula. Ka gane, dan uwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, da kuma ammi wanda da shi da babanka uwarsu ɗaya ne ubansu ɗaya, shi ne ya fi cancanta ya gado akan wanda da shi ne babansa wa uba ɗaya, an gane, ko kuma wanda da shi da babansa mai uwarsu ne mai ɗaya. Har wasu suna kallon akhi ummi na uba, suna kallon ma baya gadon mai ɓangaren waɗannan aya, ma za mu zo zance shi ma a kansa. To in aka samu ɗan uwa da kuma ammi wanda yake uwa ɗaya ne uba ɗaya, ana tare da ni? Wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, to shi ya fi cancanta minal mudli bi shatarin nasabi, wanda shi abin da ya ɗan fara shi ga wancan rabin nasaba ce. Kenan ko uba ne kaɗai ya haɗa ko kuma uwa ce kaɗai ta haɗa. Kenan in aka samu wanda yake a cikin ammomin, aka samu wanda yake ammi ne shaƙiƙi na mahaifinka, to shi ne ake mai fifitawa, sauran kuma kowa ya haƙura domin abin ya fara nisa, an gane? Yawwa. Wal ibn wal akhi ma'al inasi. To akwai kuma wanda yanzu an gama da wayancan, akwai kuma wayanda su kuma kaga yanzu wayannan da muka ambata yanzu suna kwashe dukiyar ne gaba ɗaya. Yanzu wal ibn kuma akwai ɗa, wal akhi da ɗan uwa, ma'al inasi tare da mata, in suka haɗu ya asibani hunna fil mirasi, ai zai sa gaba ɗaya su haɗu sai su kwashe dukiyar a wajen gado. Shi yasa in mutum ya mutu, in aka bar dukiya tsakanin aka zo akwai 'ya'ya maza da 'ya'ya mai mata, sai a haɗu a raba li zakar mai, to wannan shine sai su kwashe dukiyar tare. Ka fahimta? Eh? Na'am? Ban ji ba?
Saura kiris wai.
Ban ji ba?
Ya ce ƙara bayani.
Yawwa. Muna bayani akan Wato a ta'asibi, idan aka samu ɗan uwa, ɗan uwanka wanda mutum ya mutu, amma ga ɗan uwan yana tare da kuma mai ƴaƴa ma, yana tare da ƴan uwanka ne mata. Za ka je mutum ya rasu amma yana da ɗan uwa namiji da kuma ƴaƴa mata mai da yawa, wanda kuma duk ƴan uwansa ne, a ce da ƙannensa mata da kuma ƙannensa wa namiji, shi nake nufi. To idan dukiyar da aka bari, kaga ai ba za a ce a ba su faralin su can daban ba, wancan faralin daban, sai a raba musu lizzakari musulmi hazil unsayeni, saboda haɗuwar da suka yi su biyu sai a yi mai, sai su tattara gaba ɗaya su haɗa dukiyar. Ana tare da ni? To haka ma idan jikokinka aka samu akwai mata da maza kuma su ne masu cin gadon, sai su raba lizzakari musulmi hazil unsayeni. Wal akhawati in takun banati fa hunna ma'ahunna menene a menene mu'assabati. Haka kuma ƴan uwanka mata ka gane in sun kasance mata ne, fa hunna ma'ahunna mu'assabatin, to su tare da sauran da suka shigo sai su raba dukiyar akan me? Akan ta'asibi. Shi yasa wani lokacin in ka tsaya ka duba za a ga aka ce za a ba su sulusi, aka ba sulusi mai za su yi sulusani, sai a raba. In suka haɗa namiji sai a raba. Walaysa fil nisa'i ɗarran asba, ya ce wallahi a cikin mata babu wani haƙƙi a ci tabbas wannan tana ta'asibi a karan kanta, babu mu'assaba ne nafsiha, babu a ce wannan mace ce za ta ɗauki dukiya gaba ɗaya, babu. Illallati mannat bi itkin raqaba, sai dai wanda aka yi mata ni'ima ta hanyar yanta mai baiwa. An gane me nake nufi? To idan bawa ne ko baiwa ana iya ɗaukar dukiyar ne a bata. Wal ibni wal akhi ma al inas, mun yi wannan ko? Da ɗa da ƴan uwa tare da mata su ma, shi ma ya asibani hinna fil mirasi, ana haɗuwa ne gaba ɗaya a raba dukiyar gaba ɗaya. An gane? Sai ba mu tashi akan babul hajab. Bari in gaya muku maganar malamai akan hajabi. Malamai suka ce duk mutumin da bai san hajabi ba to ba shi da damar da zai ba da fatawa akan gado. Ya iya gano me hajabi shine kamar mana'i ne. Wannan ya hana wane cin gado, wancan ya hana wancan mai cin gado, wannan ya kange wani, wannan ya kange wani.
Shi ya fi wahala a cikin.
Yawwa, yana da matuƙar muhimmanci mutane su san shi, wa yake kange wani. Wani na zuwa ya hajabinka ya rage maka. Akwai hajabin hirman, akwai wani hajabin da za a yi a haramta ma gadon, akwai kuma hajabin da za a yi sai a rage ma kuɗin da ya kamata ka samu. Yawwa, zan nukusani kenan. An gane? Yawwa. To suka ce wal jaddu mahajubin anil miras bil abbi fi ahwalihi as-salat. Shi kaka fa ba zai gado ba idan akwai uba a halayen guda uku. Wani halaye ne guda uku? Shine gado bil ta'asibi, ko gado bil fardi, ko kuma gado bi himami jami'a. Gaba ɗaya waɗannan a hawa ɗin gaba ɗaya shi uba in akwai shi ya kanjawa kaka. Su kuma kakanni mata, wata kudur jaddatu min kulli jihatin bil ummi. Su kuma kakanni in dai ma ɓangaren kakanni ne mai mata, in akwai uwa ta ɗauke su ta kowace irin jiha, ko ɓangaren li'ummi ne, ko ɓangaren mai li'abbi ne, ko ɓangaren uba can, ko ɓangaren uwa can. Idan an mutu an bar uwa, kaka mace ba ta cin me gado. Wa qisma ashbahu, kai kiyasin abin da ya kama da wayannan. Wa haka za ibn ibn bil ibn, haka kuma dan da in akwai ɗa ba zai ci gado.
Na'am.
Fala tabgi anil hukumin sahihi, kada ka damu kai wuce akan azarbabi akan hukunci ingantacce. Wa tasqudul ikhwata bil banina, yan uwa su ma ba sa cin gado in akwai wa yaya. Da eh ba ba mun tsallake? To da Allah ku duba mun.
Kawai.
Wannan sun ƙara maimaitawa ne ai.
Ko ba gani ba? Barin karanta shi za ku san memeci ne ai. Wa mali dhil bu'da ma al qaribi fil irthi min hazzin wala nasibin. Memeci ne. Ka san sauri muke yi. Eh? Wa tazkudul ikhwata bil banina, wato ƴan uwa ba sa cin gadon akwai yaya. Wa bil abil adana, haka kuma in akwai uba makusanci. Waye uba makusanci? Babansu. Idan akwai babanku a duniya ba ku ba cin gado, kuna ƴan uwa wajen ɗan uwanku ya mutu baka da ko sisi. An gane? Yawwa, saboda akwai wa uba. Kan nan idan kana tunanin kai ɗan uwan wane ne, daga nan da ya haihu ko mace ko namiji baka da gado. Na faɗa ne ba. An gane? In mace ce za su iya tsallakawa, amma ɗan kaɗan ne ai. An gane? Wa banil banina kaifa kanu, da kuma ƴaƴan ƴaƴa maza koya suke. Sayyanan fihi jam'i wal wudana. Wannan magana da na faɗa muku daidai ne, ko da yawa ko kuma ƙwaya ɗaya. Kawai tsarin nazamin waƙa ne, shi yasa dole ya zo da ita a mai ƴaƴa. Inda ya ga dama sai ya ce ɗa, amma ya ce ɗa abin ba zai shiga sosai ba, sai ya ce ƴaƴa, sai ya ce duk daidai ne, ko jam'in ko ƙwaya ɗaya duk ɗaya ne. Idan mutum na da ɗa ɗaya namiji, ɗan uwansu ba gado, sai dai mace ce. Wa yufaddilu ibn al-umm bil isqadi, wato ɗali ummi ɗan uwa wanda yake wa li ummi kenan, wanda yake mamanku ne mai ɗaya, ya fi cancanta ma a waɗar da shi bil jadda in akwai kaka. Idan akwai kaka shi li ummu baya gado, amma li abbi da shaƙiƙai kuma suna gado. Ana tare da ni? Idan mutum ya mutu amma ba shi da uba, yana da kaka, yana kuma da ‘yan uwa ubansa ɗaya, yana da ‘yan uwa uba ɗaya uwa ɗaya, yana da kuma ‘yan uwa uwarsa ɗaya, wa'annan ‘yan uwan uwarsa ɗaya ba su da gado. Saboda me? Kakan ya cire wa'annan, amma shi kuma kaka baya iya ɗauke ‘yan uwa sai ya yi gado da su. Fafhamu alal ihtiyadi, ka fahimci wannan da Allah sosai akan abin da ya dace. Wa bil banati wa banatil ibni jam'an. An gane? Yawwa. Kan nan in akwai 'ya'ya mata ma da yawa, wa banatil ibni da kuma 'ya'ya mata nawa na ɗa jam'an a tare, wa wudana da kuma ɗaiɗaikunsu, ko suna da yawa ko ɗaya ne. A gane? Faƙulli faɗa min zidni, ka ƙara min. An gane? Bayani ne na waƙa. A ƙara. Su ne dai idan akwai waɗannan shi ibnul ummi baya ne. Summa banatul ibni, sannan kuma ƴaƴan ɗa yasqutna, ƴaƴan ɗa, ina fata an fahimta, ƴaƴa na ɗa amma mata, jika kenan mai ko jika mace wanda ɗanka namiji ya mai ya haifa, yasqutna su ma ana watsar da su. Mata hazal banati sulusaini ya fata. In dai kana da 'ya'ya mata guda biyu da suke rayu suka ɗauki 1 or 2 over nawa 3, to 'yarka, wato jikarka wanda ɗanka namiji ya haifa, ita kuma me ba ta faɗi, ba ta da ko sisi. Amma idan macen ƙwaya ɗaya ce tana da me sudusi, kamar da na mana bayani ne a baya. Amma idan sun zama su nawa biyu, to ba ta da ko sisi. An sami jami. Amma ka gane, illa iza asaba hunna zakara, sai dai idan a cikinsu kuma akwai me namiji.
To shi kuma wannan namijin wala Allah shi ne abin da nufi shi ne wa'annan sun ɗauki sulusa na ɗinsu. To kuma sai ya kasance akwai ɗa namiji kuma me a cikin wa'annan jikokin. To shi kuma zai haɗa a haɗa dukiyar da su sai a raba lizzakar me misal hazil unsa, su kuma namijin ya ja musu wannan kuɗin an raba. Ana tare da ni? Illa idza asabahunna zakara min waladil ibni ala ma zakaru, sai dai idan aka samu wani namiji ya musu ta'asibi kamar inda aka riga aka ambata. Wa mithluhunna al akhawat allati yadlina bil qurbi min al jihat. Yace to kuma haka ma ƴan uwa waɗanda suke kusanci da mutum ta jihohi da dama, ko jiha ummi ko li'abbi ko sauransu, shi ma aka samu hajibi a cikinsu. Idza akhadna fardahunna wafiyan, idan suka karɓi farlancinsa a cike, to asqatnal auladil abbi albawakiya. Nan kuma a nan gurin ƴaƴan wanda kuke li'abbi da su, su kuma an kange su sai dai su kuka. Eh. In babu namiji kenan a cikinsu. Kun san me ake nufi? Idan mutum ya mutu ya bar li'ummi kuma ya bar shaƙiƙai mata, kaga a ƙa'ida ai li'ummi tana da gado, li'abbi li'ummi tana da gado, wannan kuma shaƙiƙiya tana da me gado. Amma a nan ita kuma li'abbi ba ta da me, ba su da gado, sai dai in akwai namiji a cikinsu. Idan akwai namiji, abin da ya rage na faralin sai a ba su, sai su raba da zakari musulmi hazil unsayeni. Yana ke cewa in yakun akhin lahum hadiran, idan suna da wani dan uwa kuma wanda yake gurin. Amma ku gane, idan akwai namiji cikin shaƙiƙai kuma, ko da akwai maza cikin la'abai ba su gado ba. Ana tare da ni? To domin wa in yakun akhin lahum hadiran asabahunna batinan wa zahira, idan akwai dan uwansu da yake halarci a gurin, to zai ta'asibi gare su ciki da waje gaba ɗaya, sai a raba dukiyar tare. To walaysa ibn al-akhi bil mu'assabi, wato dan dan uwa, dan dan uwa shi baya ta'asibi min mithlihi aw fawqihi fi nasabi, baya ta'asibin wanda yake kwatankwacin sa ko kuma wanda yake saman sa. Misali akwai dan kaninka, an gane? Can kuma akwai yar riba kaninka wani, to shi kuma baya ta'asibinta a ce za a raba li zakari me misal hazal unsa, yana bayanin zai zo shi ma. Sai babul asharika ko asharaka. Ina sauri ne? To mala yake ce babu sharaka ko kuma mushtarika ko mushtaraka ko mushtarika. Wannan ishu ne na an raba gado kuma an samu matsala. An gane? Shi ma na ganin za mu ɗan zana shi kaɗan. Misali an raba gado kuma an sami mai matsala. Shi ne ke cewa in ta ji zojen wa umman warisa, in aka samu da miji da mata warisa, su za su yi gado. Tun da malam ya bayani akan hajabi, ya yi bayani akan menene ta'asibi, ya yi bayani akan farali. To akwai kuma wa'anda wani yanayi ya zo, ya za a yi da su? Hajabin za a yi, ba zai yi wa a hajabin ba, za a iskaɗi ba za a iskaɗin ba. Eh, tun da farali ne ya taru. Tun da yake bana ke cewa in ta ji zaujan wa umman, idan aka samu miji wa umman da uwa warisa wanda za su yi gado, kuma wa ikwatul li ummi hazu sulusa, sai aka samu ikwatul li ummi su kuma sun karɓi sulusun dukiyar, wa ikwatan aidan li ummin wa abbin, kuma ga kuma ƴan uwa shaƙiƙai li ummin wa abbin. Bari ba ku misalin kafin mu ci gaba. Ga miji, Number one, ga uwa. Number nawa? Yawwa. Ga kuma ikwata mai li'ummin. Miji yana da nawa? Half na turka.
Na'am. Tunda ba ɗa.
Yana da half na turka. Ok, to ya fi. To miji na da half, 1 over 2. Uwa tana da nawa?
1 over 3.
6. A'a, 1 over 6 ɗin.
Na abin da ya yi.
Ai akwai yan uwa ai. Ga miji, ga uwa, ga kuma wa'ance sun ɗauki 1 over 3. Miji ya ɗauki 1 over 2, uwa ta ɗauki 1 over 6. Ga kuma ‘yan uwa shaƙiƙai, su kuma nawa za a ba su? Bari dai in fito da biron nan dai, muna ganin za mu koma kan biro sai mu yi shi da ɗaya matsalar ta akdariya a haɗe ko kafin mu karanta ta. Ina zuwa.
Na'am.
Kai, na biro? Kar ku ji koya fa, ni fa teacher ne fa. Yawwa, bari ku ji. Waɗannan masail da muke ta magana shine akwai ummu, haka ne? Akwai ummu, akwai zauj, akwai kuma ikhwa li ummi, ko? Akwai kuma mai shaƙiƙai, mu ce da kai shaƙa'iq. Ina fata an fahimta. Issue ɗin shine yanzu uwa tana da 1 over 6, miji na da 1 over 2, ikhwatu li ummi suna da 1 over 3. Me ya rage?
Sun cinye dukiya.
Ku ƙirga min out of 6 nawa ne ya rage?
Ya ƙare.
A'a, ku duba da kyau fa. Za mu ga yadda aka yi ka samu shiga university yanzu. Da sai ka ci mas. 1 over 6, 1 over 2, 1 over 3, me ya rage? Bari mu ɗauko kuɗi mu raba 6,000 naira. Ko? Ba wai a yi gwari-gwari. Ko? 6,000. 6,000 ne kuɗin da aka mutu aka bari. Nawa ne 1 over 6 na 6,000? 1,000. Nawa ne 1 over 2? 3,000. Nawa ne 1 over 3? Nawa ne ya rage? To ina wa'annan shaƙa'iq ɗin? An gane? Wa'annan shaƙiƙan ina suke? Shi ne muke ta magana. Ina shaƙiƙan suke?
Eh, shi yasa an ji an yi
To an yi wannan rabon zamanin Umar ɗan Khaɗɗabu da aka yi rabon nan. Sai suka ga ba su da komai. Sai suka ce shi kenan su sun zan kai. Shi yasa ake kira ta matsala himariya. Wasu kuma suka ce a'a, su yanzu shi kenan sun zama kamar dutse ne, ba su da wani amfani. Suka ce ya za a ba ikwatan li'ummi kuɗi batun su ma uwa ta haɗa su.
Shaƙiƙai ne.
An gane? To a wannan muna kiranta matsala mushtarika. A irin wannan matsala ɗin kun san me za a yi? Sai aka ce to tun da wa'annan ikwatul shaqa'iq ɗin da wannan ikwa mai li'ummin gabaki ɗaya akwai abin da ya haɗa su. Me ya haɗa su? Sai aka haɗa su a guri ɗaya, sai aka ishtirakin su. Sai suka raba 1 over nawa? 3 ɗin gaba ɗaya. Ita muke kira matsala mai. An fahimci wannan? An gane ta? Akwai wanda ta fi ta ɗan wahala, bari ku je kanta. Kai, ku zo ku goge mu wannan. Jan wa umman warisa wa ikwati lil ummi hazu thulutha. Idan aka samu miji da uwa za su yi gado.
Da ƴan uwan uwa waɗanda sun ɗauke sulusun dukiyar. Wa ikwatin adal li ummin wa abbin, ga kuma ƴan uwa na ummin da abbin, wastagra qul mala bi fardin, su kuma sai suka kwashe dukiyar saboda kowa na da farlancinsa. Faj'alhum kullu ulil ummi, sai ka sanya waɗannan ƴan uwan shaƙiƙai sai ka shigar da su cikin wa li ummi. An gane me nake nufi? Waj'al abahum hijran fil yammi, sai ka ɗauki hajaran kai fil yammi, sai ka mai da babansu ya zama dutse ne da aka je ba cikin teku, ba a la'akari ma da ɓangaren uban yanzu, sai a watsa ya cikin teku babu shi kenan. A mai da su su ma sun shiga sun zama ƴan uwa ne mai li ummi, sai a raba gadon su. Wa qasim alal ikhwata sulusu, sai ka ƴan uwan gaba ɗaya da li ummin da li'ab da shaƙiƙan sai ka haɗa su a guri ɗaya ka raba musu me gadon. Fa hadhihi al-mas'alatu al-mushtaraka, wannan ita muke kira matsala ta me? Ta mushtaraka. Akwai kuma al-akdariya, ita ce ta gaba. Muna da time ko?
Na'am.
Eh? Eh, za mu yi ta, ina ganin Allah ya daɗe, kada dai a ce ba mu yi ba. Wannan matsala ta akdariya, an gane? Ita ‘yar uwa ce, al'uktu aka samu, an samu uktu, wato wal uktu aka ce la farda laha ma aljad, ita ‘yar uwa ba a mata farlanci tare da uba, a tare da kaka, a yanda suka faɗa. Shi ma akwai ɗan magana za mu zo kansa. Ka gane? Fi ma a da mas'alatin, ban da wata matsala da za ta wuce yanzu da za a faɗa yanzu. Kammalaha, bari mu cika su, zaujin wa ummun, da miji dawa da uwa. Ka gane? Wa huma tamamuha, su ne wa tamamuhuma, su ne cikon su. Menene na farkon? Me na farkon? In baka fahimci waƙan nan ba za ka yi abin nan. Bari ku ji. Wal uktu la farda ma'al jaddi laha. Yanzu an ambaci uktu da kuma aljaddi, an ambaci yar uwa da kuma wa? Kaka. Yar uwa shaƙiƙiya ce tare da kaka. Sai aka ce ba a mata farlanci banda wata matsala da za a cika ta yanzu, ita ce ta miji da wa? Da uwa. To wannan miji da uwa shine cikonsu. An gane? Fa'alam, kai fahimci me ake so a faɗa. Fa khairu ummatin allamuha, mafi alherin al'umma wanda suke da ilimi, wanda ya fahimci me aka faɗa a yanzu. Abinda aka faɗa a yanzu shine akwai al'uktu ko? Akwai uktu, ita ce sister ko? Kannan akwai wa? Jaddu, shine kaka. Akwai wa? Akwai azzauj, shine wa? Miji. Akwai kuma wa? Ummu. Wa'annan guda hudun su suka haɗu me? Za mu yi wani abu yanzu, shine zai ɗan fara fassara muku yadda ake hisabi na gado. Akwai uktu, ita cewa? Akwai jaddu, shine wa? Kaka. Akwai zauj, akwai ummu, uwa. Za a yi gado. Uktun na ita kwaɗe ce. Nawa za a ba uwa? Tunda uwarta ta mutu. Nawa za a ba uwa? 1/3. Sulus. Nawa za a ba azauj? 1/2. Nawa za a ba aljaddu? Kaka. 1/6. Nawa ne ya rage? Uktu ma tana da farar. Ma farduha nisfu ma tarak. In this wannan situation din, ga kaka, ga zauju, ga ummu, ga kuma uktu. Dukkanin waɗannan suna da farlanci ne. Kowane akwai percentage da Allah ya ce mi a bashi. Kaka uwa wannan shi tana da half. Aljaddu shi ma yana da me? 1/6.
Miji yana da me? 1 over 2 na matarsa. Uwa tana da 1 over 3 nawa? Na yarta. Amma yanzu gashi idan kuka ƙirga wannan an yi istigiraqin jami'il me? Mal. To kaga in ka ɗauko matsala ɗin gashi na mu ɗauko matsala da muke kallo. Waye lissafi? Mun gane? Matsalar nan guda nawa ce? Eh? A guda shida ce ai. Min fit guda shida ne. Haka ne? Wannan nawa ne? In aka ɗauko wannan 1 over 6. 1, wannan 2 over 6 ya zama kenan 1 over 2 ya zama 3 kenan ko? Is 3 over 3 ai. Is 3 over 6. Haka ne? Mafi ƙoƙuwa a nan ba 6 muke da shi ba? Wannan ba muna da ɗaya kenan ba? Wannan muna da nawa? 3. Wannan muna da nawa? 2. Mun samu nawa? 6. Wannan kuma bai da komai. Ku kalli abin da kyau, ya haƙuri. Kana kallo? Matsala guda shida ce. Domin 1 over 6 shine highest denomination, ba zan ce da shi denomination, shine abin da aka yi. Gashi nan 6. Wannan ya ɗauki 1 ne out of 6. Wannan ya ɗauki 3 out of what? 6. Ok, na koma turanci kuma ko? Ku yi haƙuri. Wannan ya ɗauki ɗaya a cikin shida ne. Ici kaka, haka ne? Zaujufa ya ɗauki nawa? Uku cikin shida ne. Ita kuma uwa ta ɗauki nawa? Biyu cikin shida, shi muke faɗa. Yanzu matsala ta zama guda shida ce. Amma sai suka ce in za a haka to ina na uku, ina na jika, na kaka, na ƴar uwa, ba ta da komai, da haka dole sai an ba ta nata. Ita kuma mai take da shi? 1 over 2 take da shi. Tana da 1 over 2 ne yayi. Idan tana da 1 over 2, ita ma tana da nawa kenan yanzu? Eh? Tana da guda uku ita ma. Ta zama 3, 1, 3, 2. Ana fahimta? Eh? In kai calculating wannan nawa zai baka? Zai baka nawa? Zai baka 9. Amma yanzu ya za a yi uktu yar uwa a ce kuɗin ta yafi na kaka, batu kuma gabaki ɗaya tare suke, kuma shi namiji ne. To a matsala ta akdariya da aka kawo wannan matsala sai aka ce to yanzu ya za a ta? Hasalan ma ka ɗauko wannan ya wuce kuɗin, amma akwai yadda za a yi. Sai suka ce to tun da ko haka za a yi, bari da kaka, wannan kakan aljaddu kenan ko, da jaddu da uktu gabaki ɗaya, bari a haɗa su guri ɗaya mana. Idan muka ɗauko rabansu kaka da uwa da wannan, nawa ne rabansu? 4, 3, 1 ya tashi nawa? 4. Idan ko 3, 4 yanzu mun haɗa wannan 1, yanzu gaba ɗaya kenan masu rabon guda nawa ne? Eh? Guda uku ne za mu raba yanzu. An gane? Tun da guda uku za mu raba, yanzu wannan muna da 1, wannan ya zama 1, ya zama nawa? 2, wannan ya zama nawa? 3. Yanzu 3 kan da muna da me? 9. A nan gudu dama shi ba mu lissafi. Da haka in aka tashi irga sai mu ce da ku 3 times 9 zai ba mu nawa kenan? Zai ba mu 27 mana. Ana tare da mu? 3 times 9 zai ba mu nawa? 27. To bari mu dawo nan. Mu zo mu dawo da sabon littafin. 3 times 9 is equal to what? 27 zai ba mu 20 da nawa? Bakwai. Ku yi haƙuri barin dawa wasa. Uku sau nawa? Tara. Zai ba mu nawa? 27. To bari mu ga rabansu gabaki ɗaya. Azzauji shi ma uku ne ai.
Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. Tun da waɗannan mutanen guda nawa ne muke da shi? Uku ne. Yanzu mun lissafin gaba ɗaya bai. Yanzu mu ɗauko wannan 3 times 3. Nawa zai bamu? 9. Wannan yana da 9. Wannan 2 times 3 zai bamu nawa? 6. Then 4 times 3 zai bamu nawa? 12. Amma na mutum biyu ne. Wannan mutum biyun bari mu raba lizzakar musulmi hazil unsayin, za a samu nawa kenan? 8 4. Wa zai samu 8? Jaddu 8. Kakafa uktufa 4. Kaga dukiyarta ya dawo ƙasa da nawa? Na kaka. Yanzu in an tashi raba dukiyar, za a raba dukiyar so 27.
Na'am. Na'am.
Ba da ba gane ba.
Malam ya fito ai.
Eh?
Ya fito.
4 plus 8.
12.
12 plus 9.
21.
Plus 6. Shan ku raba dukiyar 27. Out of it ku ba uku 4 out of 27. Jaddu 8. Shiya 8. Wannan zauji ku ba shi mai 9. Wannan kuma a bata nawa? 6. An samu shi muke kira wannan akdariya na? Da Hausa. To, kun san matsala na ce da ku ni teacher ne, in na hau kan allo sai in manta da. An gane? Abin da ake faɗa shi ne a dunkule, bari zan maimaita mana ko ya isa?
An gane gaskiya. An gane inda wannan case ɗin.
Saboda lokaci.
Saboda time mu bar shi ko?
A samu cassette, a samu bidiyo.
Duk wanda yake so ko ya samu bidiyo, maybe yana ta bibiya zai gano abubuwan da nake ta faɗa. Asalan dai wannan shi muke kira matsala ta akdariya. An gane? Ita ce an samu yanayi da kaka dawa da 'yar uwa sun shigo cikin mai gado. Idan aka raba sai dai a iskaɗin guda ɗaya, sai aga ba za a yadda ɗaya ba. Shi kuma ba mu yi kamar mushtaraka ba. Kaga mushtaraka sai muka ɗauko wa'yancan muka shigar da su cikin me can. Amma shi wannan da muka yi sai ya ba mu rabo guda shida. A guda shida sai muka ga kai sai mun ƙara da uku, sai muka ba ta rabanta, sai abin ya koma rabo nawa? Tara. Da muka yi rabo tara sai muka ga in muka ce a raba kuɗin a haka, ‘yar uwa za ta fi kaka samun me kuɗi, bari a haɗe sai ya zama lizzakar musulmi hazil unsayin. Sai aka haɗa lizzakar musulmi hazil unsayin, sai ta bamu nawa? Sai muka haɗa sihaminsu sai ya koma 4. To tun da yanzu rabon mu ya koma 3, za mu yi 3 times 4 ne. 3 times 3, 3 times what? 2. 3 uku da muke faɗa shine gaba ɗaya waɗanda za su ci gadon. Mun raba su gida nawa ne? Uku. To gida uku da kuma sahamin mutum uku ya ba da uku. Idan kuma muka tashi ƙidayan gabaki ɗaya, wannan taran da ya bamu sai muka yi shi gida uku, shi ne ya bamu nawa? 27. An gane? A haka muka yi gadon mu, kuma a haka za a raba. Kun ce babu lokaci, sai mu yi haƙuri. Allah mana jagora.
Zai wuya a gane yi ɗaya. So gaskiya sai dai
Sai dai ana ta maimaita with time. To Allah mana jagoranci. Ina kallon we should stop here. Allah mana jagoranci. In mu zo wani lokacin ko da za mu yi sai a yi.
Malam, abin da yake do ya rubuto da Turanci, amma abin da maganan tambayan shi take cewa shine mutum ne ya aure mace wadda ba musulma ba, Kirista kenan, ta haifa masa 'ya'ya biyu mata, su ma sun bi addininta. Sannan yana da wata matar tana da 'ya'ya uku maza uku mata, sai shi mutumin ya mutu. Ya rabon gadon yake?
Wannan matar da 'ya'yanta musulman su za su ci gado. Ai mun riga mun yi bayani akan mawani ilhirsi, abubuwan da suke hana cin gado. In aka samu saɓani na addini shikenan, tun da sun riga sun bar addini ba su ci gadon su ba. Wannan shi ne.
Allah sa yana jin Hausa.
Yana ji tun da har ya gane abin da ake tattauna.
Da turanci ya rubuta.
Ya aka yi san maganar gado muke yi?
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Bayan ya yi wa malam addu'a yake cewa tambaya ta ita ce mutum ne
Namiji ya mutu.
namiji ko ya mutu ya bar ‘ya ɗaya,
Ɗaya. Eh.
ya bar mata, ya bar ‘yan uwa maza su nawa?
Eh. Guda biyu shaƙiƙai.
To, kaga sa, kaga sa.
Maza biyu li'abbai. Wannan ba abin da muka gama yi ba ne?
Na'am.
Kake tambaya. Kace mutum ne ya mutu ya bar ya ɗaya, kaga tana da rabi kenan. Ya bar yan uwa, ya ce ya bar mata. Ita mata kaga tana da 1 over 8. Yarsa kuma tana da me? Tana da half na dukiyarsa, wannan suna da 1 over 8. Ya kuma bar yan uwa maza guda biyu shaƙiƙai, shi kenan su za su karɓa sauran dukiyar. Babu gwamnati da ke da gadonsa bayan wayannan. Za su raba sauran ragowar dukiyar, shi kenan, very simple. Matarsa za ta ɗauki 1 over 8, kashi 1 bisa 8. Ita yar za ta ɗauki ita ma kashi 1 bisa 2 na rabin dukiyarsa. Yan uwansa shaƙiƙan, tun da an same su mazaje ne, su kuma za su karɓi sauran ragowar dukiyar tun da ba shi da ɗa namiji.
A wannan na ƙarshen dama ya ce za a iya neman ya yi ƙarin bayani in yana kusa sai ya yi bayani a taƙaice yadda tambayar take.
Assalamu alaikum. Tambayar malam ita ce, mace ce ta mutu ta bar, mace ce ta haihu tana da yara, to sai yaranta guda biyu, mace da namiji, sun mutu amma sun bar ‘ya'ya jikoki, sannan sai ita kakan ta mutu. Su jikokin suna da gadon iyayensu?
Wani abin da yake faruwa shine ita kakar ta haifi ya mace da namiji.
Yawwa.
Haka ne? Matar macen da namijin da ta haifa duk sun mutu.
Sun mutu.
Amma kafin su mutu ita su kuma sun hayayyafa.
Sun hayayyafa.
Yawwa, ita kuma yanzu kakar ta mutu.
Eh, ta mutu da eh, ba ta da Ba ta da uba.
Ba ta da uwa, ba ta da uba. Ka gane? Sai wa'annan me jikokin.
Yaran, a tana da sauran yara da ba su mutu ba.
To jiko a ya baka faɗe su ba. Wace ce take da ba ta mutu ba?
Ita kakan da ta haihu.
A cikin 'ya'yan da ba su mutu ba akwai namiji?
Akwai namiji, akwai mace.
Shikenan, wa'annan jikokin ba su da gado. Za a raba lizzakar musulmi hazil unsayeni ne tsakanin wannan namijin da macen. Shikenan. Kan nan ko da babu su, jikokin wannan 'ya macen ba za su yi gado ba.
To insha Allahu a nan muka zo ƙarshen wannan zama na yau insha Allah. In kun duba akwai wani ɓangare mai muhimmanci sosai abin da ya shafi shi rabon
Allah ya saka.
Amin.
gado ɗin. To insha Allahu ranakun da ake yin Muwaɗɗa dama karatun malam ne, za a yi amfani da waɗannan ranakun domin a ƙarƙare shi wannan littafi insha Allah.
A ƙarasa.
Abu na biyu, gobe insha Allahu za a shiga mastalahul hadith, kuma gobe Litinin watakila akwai masu azumi. So kamar yadda aka yi ranar Alhamis, zahaba ahlud duthuri bil ujur, ga dama ta ƙara samuwa a zo da abinci domin a samu natsuwa na sauraren karatu insha Allah ga wayanda suke kusa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.